بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah, alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa, alif lam mim, ya ku Larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan Alqur'ani ko kasa kawowa, ku sani fa an gina kalmomin Alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaran. Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar Alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar Alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar Alqur'ani, ba za ku iya. Da haka da ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika suna ne na isara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce haza, amma da nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takawa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalikal kitabu, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalikal kitab, littafin can da kuke hangowa daga nasar Alqur'ani, la raiba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji, hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa, shiriya ne shi Alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ki ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka karɓa ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba ne, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fahadainahum amma fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Ne mai girma, shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan Alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mummunai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ya kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi Alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, Sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsin, ya zama gaibu. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗanar sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalin sa al-ghaib ne, daga gaba ya ghaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan masdar. Allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gaisa. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwar su, ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwar su, sai muka yadda akwai su. To shine allazina min bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah, sai dai ke suna tsayar da sallah. Ba kuma inda yake yi sallah, sai dai ke tsayar da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dukkan sai magana iqamatu salat, domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah. Ka yi ta a lokacin da ka yi daidai. Yace in ka ga an ce al-musallina, ya ce to ba a maganan mummune kenan. Fa wailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna kenan. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamu salata ko kaza ko kaza ko kaza, dole sai lafazin iqama din. Allazina min al-ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Wato irin ciyarwa, waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbacin cewa lahira za ta. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abin da aka saukar kafin su sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine zidd al awwal, abin da ba na farko ba sai ake masa ne al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah fi tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe addar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'uti wan na'ati wa kul yajuzu hasfuhu wa fi an-nasi yaqil. Jazakallahu khairan. Nasan mahaddathin al-jihad wa wa fi an-nasi yaqil wa ma min al mal'ut wan na'ati wa kul yajuzu hasfuhu wa fi an-nasi yaqil. Wato da na'ati da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo ne rabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shirya daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabauta. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfala, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfala. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka.